Awwalu, ka nemi kuɗi, ɗan matan nan na zamani za su bi ka, Awwalu. Amma ba wai ka zo kai ta faɗin baya ba, ba mota ce da kai ba kai ta iya yi.
Sai za a daɗa tunatar da su su ci gaba da yi.
Kai kaga kakka tafi da matan nan.
Kaga da Allah malam, da Allah, da Allah kar ka daɗe, da Allah kai muke jira da Allah.
Tun da muka taho, musamman da wannan yarinyar Rehan ta fara shishige mu. To an tabbatar da cewa ma ya ƙara tsanata.
To in banda abinki, menene abin tsoro? Kar ki manta fa, a cikin wajen nan tare muke da 'yan uwanmu maza.
Ku dai kun sha'ani kawai, wataƙila ma abin tsoron yanzu su mazan za su fara tserewa su bar.
Ni kaɗai ƙwallon ƙwal.
Ina magana adalci? Ga Sadiq can da shi da Faisal.
Wani iri kuke buƙata?
Sadiq, ban so ka nuna zargin kafili ba.
Wai ni zai ce wai yana zargi da ina farautar rayuwarsa, to idan ina farautar rayuwar wancan, minti nawa ne na ga bayansa?
Wallahi ba zan iya kwana ni kaɗai ba, sai dai haɗa ni da mutane uku.
To amma ta yaya hakan za ta faru?
Abokina Awwal, ka jira lokaci yana zuwa.
A'a, zo nan, zo nan.
Oke, da ni ma za ka yi kenan.
Ke ma an fara hure miki kunne, za ki rigima da ni kenan. Mara kunya ce ke?
Ka bar ka ga maza ma kuma.
Ka ga malam, da Allah ban yi magana da kai ba.
Ni na yi magana.
Za ka yi rigima da ni ne?
Na yi.
Abin da nake so ya faru.
Ni na yi.